فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلى الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
Ai ba su gama ba ko? Ko mu fara kawai. Ko mu fara kawai. Ba samu natsuwa ba wallahi. Ana karatu ne suna su.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, ina yi mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya sake kawo rayukanmu a daidai wannan lokaci da muke haɗuwa a wannan masallaci na wannan gari na Makera a cikin wannan wata mai alfarma domin gabatar da tafsiri na matan aure. A kuma cikin wannan lokaci muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya sa albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Ina tsammanin yau 5 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1442, ya zama 17 kenan ga watan 4, shekara 2021. Jiya, idan ba a manta ba, mun yi alkawarin cewa za mu tattauna ne game da abin da ya shafi illolin hasada a cikin rayuwar ɗan adam, wato abin da hasada take jawo maka ka samu matsala a tsawon rayuwarka ta wannan duniya. Allah ka raba mu da hasada. Wannan darasi namu na yau, kamar yadda na faɗa kullum nake maimaitawa, don Allah ku yi bakin ƙoƙarinku a samu cikakkiyar natsuwa da kuma cikakken sauraro. Mukan samu matsaloli ana karatu, yara suna hira ko suna surutu ko kuma kuna hira tsakaninku. Muna fata don Allah za a samu cikakkiyar natsuwa da kuma cikakken sauraro. Allah Madaukakin Sarki ya taimake mu. Kamar yadda ni magana cewa darasinmu za mu tattauna ne akan illar hasada ga rayuwar musulmi, har ma wanda ba musulmi ba. Abu na farko, abin da ake ce ma hasada, ya kamata mu gane me ake ce ma hasada. Abin da ake ce ma hasada shine Allah ya yi ma wani bawa daga cikin bayinsa ni'ima, kai kuma wannan ni'ima da Allah ya mashi abin ya dame ka, fatanka shine ni'imar ta gushe. Wanda Allah ya masa ni'ima, kai baka son ni'imar, ƙoƙarinka shine Allah ya kawar da wannan ni'ima, mutumin ya dawo cikin wahala. Malamai suka ce hasada tana da nau'i guda biyu. Hasada tana da nau'uka guda biyu. Na farko dai, wato mutum ya kyamaci ni'ima ga wanda Allah ya yi ma. Ni'imar da Allah ya wa wane, ni ba ni ganin ya dace da ita. Bukata na shine a kawar da wannan ni'ima da Allah ya wa wane, ya zama bashi da ita. Wannan shine matakin farko. Na biyu, mutum ya kyamaci falala da Allah ya ba wane. Allah ya ba wani ɗaukaka ko daraja a cikin al'umma, ka ji baka son wannan falalan ko ni'imar ko wannan ɗaukaka. Ba wai baka so gaba ɗaya ba, ina nufin kana son Allah ya ban mai tashi, amma kai kuma Allah ya baka irin wannan ni'ima da ya yi mashi. Ni'ima ta dukiya ce, ko ta 'ya'ya ce, ko ta zaman lafiya ce, ko ta lafiya ne, ko ta menene, kana fata Allah ya baka irin abin da ya bashi. Wannan shi ake ce ma gibda. Malamai sun kasa hasada mataki biyar.
Malamai sun kasa hasada mataki biyar. Na farko, malam ya ce ya tamanna zawalin ni'mati alal ghair, ya zamanto hasadar da kake ma mutum wata ni'ima ce Allah ya yi mashi, to ni'ima ce kake fata Allah ya gusan mashi da ita, ta kauce, ya zama bashi da ita. Na biyu, ya tamanna zawalin ni'mati wa yuhibbu zalika wa in kana la tantaqilu ilayhi. Mataki na biyu, ya zamanto kana fata wato gushewar ni'ima ga wani wanda Allah ya wa ni'ima, kuma kana son Allah ya gusar da ni'ima ko da kai ba za ka samu ba. Kana son Allah ya kawar da ni'imar da yawawa ne ko da kai ba za ka samu ni'imar ba, kai dai kawai baka bukatan ganin ta gawa ne, ko da ba za ta dawo maka ba. Mataki na uku, an ya tamanna zawalin ni'imati anil ghairi bughdan li dhalika shakhs li sababi shar'i ka an yakuna zaliman. Malam ya ce mataki na uku shine Allah ya wawa na ni'ima, amma kuma azzalumi ne, maki Allah ne, faɗa yake da addini. Saboda haka kai fatanka shine Allah ya kawar mashi da ni'imar da take da yake da ita, saboda addini ya samu sassauci. Wannan shine mataki na uku. Wato wani na da ni'ima, Allah ya ba wani ni'ima, ya ni'imta shi da dukiya, ya wadata shi da kaza da kaza, amma fatanka shine Allah ya kawar da ni'imar da ya yi ma wane, saboda wane dukiyar da Allah ya bashi da ita ce yake faɗa da addini. Saboda haka kai fatanka kana ganin idan ni'imar ta gushe kila za a samu sauƙi. Kaga wannan hasada ce wadda ba ta da doguwar damuwa ko matsala, amma dai akwai buƙatan kai mashi addu'a Allah ya shirye shi. Abu na huɗu, Allah ya tamanna zawalin ni'ima anil maqsud walakin ya tamanna li nafsihi mislaha. Wato mutum na fata ni'imar da Allah ya wawa ne kada ni'imar ta gushe, amma yana fata shi kuma Allah ya bashi irin abin da Allah ya bawa ne. Wannan shi ma hasada ake ce mashi, amma ba hasada ce wadda musulunci yake zarginta ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. A nau'in hasada na biyar, an yuhibbu ya tamanna li nafsihi mislaha. Mutum ya so irin ni'imar da Allah ya wawa ne ga kansa, yana fata Allah ya bashi, fa in lam yahsul lahu mislaha. Wato mutum yayi ƙoƙarin addu'a ni'imar da Allah ya bawa ne Allah ya tabbatar mishi da ita, Allah ya ban mashi abin da ya bashi, ko da ni ba zan samu ba, wato ko da ni ba zan samu ba, Allah ya tabbatar mai da tashi, amma dai ba ni son ta gushe. Wannan babu laifi. Wannan shine nau'ukan hasada guda biyar. Lokacin da muke wannan ta'arifi an ce ba a ji, ban san yanzu ko ana ji sosai ba. Na'am, na haka su ma suna ji? To Allah ya mana jagora. To menene hukuncin hasada a cikin addinin musulunci? Ta halatta ko bata halatta ba? Hukuncin hasada a cikin addini haramun ne. Ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadisin Anas dan Maliki, Allah ya kara mashi yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la tabagadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana wa la yahillu limuslimin an yahjura akahu fawqa salatin. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kada ku yi keta, kuma kada ku yi hasada, kuma kada ku ba juna baya, ku zamo bayan Allah na kirki ‘yan uwan juna. Ba shi halatta ga musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi har kwana 3. Wannan hadisi al'imamu Muslim ya rawaito shi. Dami dami yake jawo hasada? Malam ya ce abubuwa da ke jawo hasada ga suka bar haka. Na ɗaya, a samu wata adawa ko wani keta ko wani mugun kulli ya shiga tsakaninka da kai da wane.
Daga nan kuma ga wani na ci gaba, amma kuma baka iya hanawa, sai ka ji baka son ya samu ci gaba saboda akwai wani abu da ke ya faru tsakaninka da kai da shi. Wannan yana faruwa ko da tsakanin mata da miji. Da za ka yi faɗa da matarka yau, a yi dambe, ka ɗan karya mata haƙura biyar na gaba, ka kuma karya mata ƙafa guda, ka yanke mata tsorayen kanta gaba ɗaya. To bayan ka fita gari ka dawo, sai a ce an kawo maka kyautar miliyan 5. A daidai lokacin sai ta ji bata ji daɗi ba, saboda ka ɓata mata rai ɗazu da safe. Ina jin haka nan ne ko? Kenan wani abu ne ke jawo hasada, wani dalili ne ke faruwa hasada ta gino a cikin zuciyar ɗan adam. Abu na biyu, ta'azzuzu wa taraffu, jiji da kai, da ganin nafi wani, da ganin ina da ɗaukaka da martaba, irin karatun da mun kai jiya. Duk mai kallon kansa wata tsiya a cikin mutane, to duk lokacin da aka yi mai abin da bai kamata a yi mai ba, ko yana ganin bai cancanta a yi mai ba, sai ya ji zuciyar shi ta ɗauki wuta. Ko kuma idan ya ga wani ya taso, kila yana irin abin da yake yi ko sama da abin da yake yi, sai ya riƙa jin bai ji daɗi ba, saboda bai kamata a samu wanda ya kai shi daraja ko girma ko ɗaukaka a wannan anguwar ba. Kaga dole hasada ta biyo baya tsakanin shi da wancan mutumin mai wancan ɗaukakar da Allah ya bashi. Da a ce kina gidan miji misali, mijinki yana miki 19 ta arziki, kullum da safe sai ya yanke miki talotalo, aha, a dafa buhun shinkafa, buhun shinkafa guda, a bulbule manja galan guda da man gyaɗa galan guda, a kawo makaroni da taliya da wane ne duka a zuba. Ki kira ƙawayenki ki ba su su ci, kowa ya ci sai ya ƙoshi. A yi shayi da madara irin ta Holland ɗin nan, Holland, me ake ce mata, madara Holland irin mai tsada ɗin nan. A yi shayi mai kauri, mai kauri, ki sha sai ke yi nak. In zai fita ya ce ga 50,000 a ɗan samu na ɗan harakokin rayuwa, ko ba ki gane ba, ki ce ba damuwa mai gida, sai ya wuce. Shikenan sai ya auro wata. Ana cikin haka sai ya je ya auro wata ya kawo. Ana yi maki wannan abun arziki, sai ya kawo wata. Da safe bai ba ta shinkafa irin yadda ya baki ba, bai ba ta talotalo irin yadda ya baki ba, bai ba ta naman kaji da naman agwagi da naman shanu da naman kaza irin yadda ya bata ba. Da zai fita ya baki 50,000 banda abin da ya miki. Yana zai fita sai ya kira ta ya ce ke kuma ga 50,000 ki riƙe, amma bai bata waɗancan abubuwa ba. Sai ke ji ba ki ji daɗi a ranki ba, saboda yanzu ga wata mai wani mukami, ko ga wata ta taso tana son ta cimma mukaminki, sai ke ji hasada ta shiga zuciyarki. Abu na uku, hubbun ri'asa, son shugabanci. Son shugabanci, dole sai an ce ni ce wance, ni aggaba, ko dai an ki ko an so, ni aggaba. Kun san mata kuna da wannan, ko an ki ko an so, wallahi ni aggaba, ko mutum ya so ko bai so ba. Allah ya taimake ki, ke aggaba ranke ya daɗe. Amma na gaba shi baya kuskure, baya yin abin da bai kamata ba. Ke aggaba, amma ya kamata ki yi lisahi, ba wai don kina gaba ki yi abin da ki ga dama ba. To da zaran an yi miki ba daidai ba, an saba maki, to sai ki ji ba ki ji daɗi ba, sai zuciyarki ta ɗauki wuta, sai ya kawo hasada tsakaninki da mabiyanki. Abu na huɗu da ke jawo hasada, Allah ya bayyana wata falala ko wata daraja ga wani daga cikin 'ya'yan Adam, wanda ke ba kya son wannan mutumin ko ba kya son wannan matar. Abu na biyar da ke jawo hasada shine son duniya. Wannan son duniya, son duniya, son duniya yana daga cikin manyan ababen da ke jawo hasada. Abu na bakwai, shiddatul bagai wa kasratu tadawuli alal ibad. Ka zama azzalumi, ka zamanto azzalumi a cikin mutane. To sai wani ya taso yana ƙoƙarin hana ka zaluncin, to sai ka riƙa ganin yana so ya taka maka birki, yana so ya takura ka. To wannan sai ya jawo matsala ta shiga tsakanin kai da shi. Abu na takwas, mujawaratu wal mukhalata, zamantakewa Da tarayya tsakaninka da waɗansu mutane, ƙila abin da suke kai bai maka daɗi ba, wannan yana jawo hasada tsakaninka da waɗansu mutane. Abubuwan da hasada take ja ma ɗan adam, abubuwan da hasada take jawo ma mutum. Na ɗaya, khalqud dini. Hasada tana rushe maka addininka, addininka gaba ɗaya hasada tana rushe shi. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ka ku da hasada. Hasada tana cin aikin mutum mai kyau kamar yadda wuta take cin itace. Yadda wuta ke cin itace, haka hasada ke cin aikinka mai kyau. Kana aiki mai kyau, kina nan kina sallar dare, kina azumi da rana, kina nafilfili, kina sadakoki, kina sadar da zumunta, kina wa mijinki biyayya, amma hasada ki ta canye abin da ke aikatawa gaba ɗaya. Ranar tashin kiyama za ki tashi empty a cikin bayin Allah. Allah ya kiyaye. Abu na biyu, intifa'ul imani kamil. Duk mutumin da ya kulle hasada a cikin zuciyarsa, imani baya zaunawa cikin zuciyarsa, in ji manzon Allah. Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yajtami'u fi jawfi abdil gubbarun fi sabilillah wa fihu jahannam, wa la yajtami'u fi jawfi abdil imani wal hasad. Manzon Allah Annabi Muhammad ya ce cikin zuciyar ɗan adam mutum guda, Allah ba zai haɗa mai ƙurar yaƙi, ya sha ƙurar yaƙi a nan duniya a yi jihadi tare da shi, kuma lahira ya sha ƙurar wutar jahannama ba zai, wannan ba zai taɓa haɗuwa ba. An yaƙi da kai a nan duniya, ka sha wahala, ka mutu a wurin jihadi, kuma lahira ka sha hayaƙin wutar jahannama, in ji manzon Allah, ya ce ba zai yiwu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce imani da hasada ba za su haɗu a cikin zuciyar mutum guda ba. Kana da imani kuma ga hasada, ko dai imani ya zauna hasada ta wuce, ko kuma hasada ta zauna imani ya gudu, amma dai biyun nan ba za su haɗu a cikin zuciyar guda ba, in ji annabi Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu na uku da hasada take jawo maka, rafa'ul khair wa intisharul baghdha fil mujtami. Hasada tana sa Allah ya ɗebe ka cikin alkhairin da Allah ya baka. Alkhairi da Allah ya baka, sai Allah ya ƙwace alkhairin. Kana cikin alkhairi, kana cikin rahamar Allah, amma saboda hasada da bakin kulli da bakin kuduri da ka sa a zuciya, sai Allah ya kore ka a cikin wannan ni'ima. Kamar yadda alfahari ke sa Allah ya kore ka a cikin ni'ima, haka hasada ke yi maka. Annabin Allah Annabi Muhammad, Allah ya aiko shi ga mutanen duniya gaba ɗaya. Ko da Allah ya aiko Annabi Muhammad, akwai annabawa da Allah ya aiko. Akwai irin su Annabi Isa, akwai irin su Annabi Musa da sauran annabawa. Annabawan nan Allah ya ba su littafi. Annabi Isa Allah ya ba shi littafin me? Linjila. Annabi Musa Allah ya ba shi littafin Attaura. Littafan nan su ne ake karantawa. Farko farkon Suratu Ali Imrana, Allah ya maimaita littafan nan guda biyu sannan ya faɗi Alƙur'ani. Allah yake cewa, Ali Imrana, farkon sura, Alif Lam Mim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب لن نزل عليك الكتاب لن نزل عليك الكتاب لن
نزل عليك الكتاب بالحق من قبل هدى للناس.
نزل عليك الكتاب للناس بالحق هدى للناس.
قبل هدى للناس. سورة نزل عليك الكتاب بالحق.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
قبل هدى Mahallin shahid, Allah madaukakin sarki ya ce, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Allah shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Shi ne rayayye wanda baya mutuwa, kuma wanda yake tsayayye da mulki, wanda mulki baya fita hannunsa har abada. Asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki ce, nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Allah ya saukan maka wannan littafi da gaske, ya kai Annabi Muhammad. Wannan littafi da Allah ya saukar maka, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gasganta littafan da suka wuce a baya. Wa anzala at-taurata wal injil. Allah ya saukar da at-taura, ya kuma saukar da Linjila. Sai Allah ya ce, min qablu hudan linnas. At-taura da Linjila kafin saukan Qur'ani shiriya ne ga mutane, waɗannan littafai guda biyu. Amma da Qur'ani ya sauka, suna nan zaman su shiriya ga mutane? Yanzu sun tashi daga shiriya. Yanzu duk wanda ya ce zai bi attaura ko Linjila, to ya bata. Dole sai dai ya bi mai, ya bi Alkur'ani mai girma. To sai wannan maganan ta saka wani kulli a cikin zuciyar Kiristoci da Yahudawa. Bala'i ya shiga zuciyarsu, zuciyar ta kuntule. Sai Allah madaukakin sarki ya kira su ya ce, am yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Ko suna so su yi hasada game da abin da Allah ya ba bawansa na falalarsa? Mugun abu ya kullu a zuciyarsu, ba za su ji daɗin zama a duniya ba tun da Allah ya baiwa Annabi Muhammad Alkur'ani. Aiko sai dai kura ta mutu, sai dai akuya ta mutu da haushin kura. Don haka Qur'ani Allah ya saukar ma Annabi Muhammad. Shi yasa duk duniya gaba ɗaya babu mutane masu hasada kamar Yahudawa. Sun fi kowa hasada, sun fi kowa ƙulla mugun abu a zuciya. Ba Yahude ko ba Yahudiya tana iya zuwa makera ta shekara 20 tana sallah tare da ku a masallacinku. Wallahi ba sallah ya kawo ta ba, ba imani ya kawo ta ba, ba ta yadda da addinin ku ba ne ba. Abin da ya kawo ta, tana son ta yi suspecting din mutanen gari, yaya garin yake, ina kwana take, ina lungu yake, ina gidan masu kuɗi, ina gidan malamai, ina gidan waɗanda suke suna faɗa aji a cikin gari. Ta gama lissafi, ta gama rubutu, ta ce muku za ta wuce. Kahira ta shekarar ta 10 tare da ku. In ta je za ku ga an turo mayaka kawai za su zo su yaƙe ku. Za ga duk wata kwana, duk wani gida an san shi, ta riga ta ba su direction. Zaman da ta yi kawai dama tana son ta gane garin ne, wannan shine zaman. Amma wallahi da ita ake sallah, hijabin ta har ƙasa. Allah ya waddan ba Yahudi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kore su a cikin rahama. La tajidanna ashaddan nasa adawatan, ko Allah yake cewa?
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدنهم أقرب ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدنهم مودة للذين قالوا إنا نصارى.
Kawai mahallin shahid a cikin wannan aya, Allah ya ce latajidanna ashaddan nasa adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Zaka samu waɗanda ke bakin ciki da gaba da kuntulewa a cikin zukatansu ga mutanen da suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammad, su ne Yahudu da mushrikai, Yahudawa da mushrikai. Sai Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Zaka samu masu saurin musulunta, masu nuna ƙauna ga masu imani, su ne Nasara, saboda su addinin su ba su da zafi da yawa, dalili suke nema, hujja suke bida. Amma Yahudu shi nemansa ba wai hujja ba, ya sani da gangan yake, don haka kai abokin gabansa ne, abokin faɗansa ne. Yasa hasada ba ta fita cikin zuciyar Yahudawa har abada. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Abin da yake faruwa a duniyar yau da ake kashe Falastinawa, ake kashe bayin Allah wurare da wurare da kuke jin ana kashewa, wallahi Yahudawa ke shirya abin mafi yawanci. Har a nan Najeriya da kuke jin Boko Haram, barayin shanu, barayi masu sace mutane, kidnappers, wallahi duk Plan ne na Yahudawa, kuma tsari ne wanda ya daɗe, tsohon tsari ne ya daɗe. In ba haka ba, wanda ya ce ya yi imani da Allah, jihadi yake, zai zo masallaci ya kashe mutane? Na'am, ai wanda ya yi imani da Allah kan sai dai ya ƙara wa masu sallah a masallaci, ya ƙara musu ƙarfin imani. Ko ya yi kusa malam nan jata ba. Ina fata mun gane wannan. Wanda ya yi imani da Allah sai dai ya taimaki na masallaci, amma wanda bai yi imani da Allah ba, ai shi yake kashe na masallaci. Ba abin da ake yi kenan ba. A je ga gari a kwashe mutanen garin gaba ɗaya. System ne, mataki ne kamar guda shida. Matakin farko, ya za a yi a raba ku da imaninku? Wannan shine matakin farko, ya za a yi a raba ku da imani? To akwai system da ake bi. Matakin farko na raba ku da imani shine a raba ku da karatun addininku, a raba ku da karatun addininku. In dai kuna karatun addini, to imani ba zai gushe ba, kuna nan tare da shi. Na ɗaya kenan. Mataki na biyu, a raba ku da kwalliya da shiga irin ta addini. Matanku su riƙa fita tsirara, a sa dogon wando, a sa yadda ɗamammen riga, ana gwada tsiraici. Da haka zina za ta yaɗu, hankalin maza zai koma ga mata, addini zai ja baya. Kun gane dubarun? Da ka tsallako Jaba, in ka fito yankin Legas, da ka tsallako Jaba, to ka shigo ƙasar addini. Duk ɗiya mace da zaka gani, zaka ganta shiga ta addini take yi. Idan saurayi yana son yarinya, ana so a yi fira, ya zo wajenta, za ga ta zauna ta mai da gabanta kudu, shi ko ya zauna ya mai da gaban shi gabas maso arewa. Haka za a zauna kunya kunya. Ya gida? Tana shiru. Ya kwana biyu? Tana shiru. Ya su baba da mama? Tana shiru. Ya ce ina magana ke shiru, ta ce lahiya lau. Duk ba wai bata je ba, ta ji, tana tare da kunya. Amma yanzu ban san nan naku ba, yanzu yarinya ke wanka ta iske saurayi har gida, ba wai ya biyo ta ba, gida can take iske shi. Kunya na nan ko ta gurgusa? Kunya ta gurgusa. Kuma da ku iyaye mata, da ku ake yi, kuna ganin kamar ci gaba ne. Ta yi wanka, ta sa dogon wando, ta ɗame jiki, ta ɗaɗɗame ko ina, ta ɗaɗɗaure. Da ganin ta dai kaga yan wuta, ana neman fasinja na zuwa jahannama, da ka ganta kawai ga wata. Amma ba ta da matsala, ana ganin wai wayewa ne. Dama wayewa yanzu shine rashin kunya, da ke rasa kunya to ke waye. To wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, ya za a hana ku addinin ku, a hana ku karatun addini. An ɗauki matakin hana ku karatun addini, an ga bai yiwa, sai aka fito da hanyoyi da yawa. Hanya ta farko, a shirya kalle-kalle da tsare-tsaren kalle-kallen abubuwan da za su ɗauke maku hankali. Na biyu, ya za a shirya ƙwallo in yamma ta yi, a shirya ƙwallo, yara su koma su je su yi ƙwallo da yamma, kada a yi koyon addini. In bai yi ba, yaya za a yi? Yaya za a yi a shirya maku yadda za a hana wanda bai iya ƙwallo, a hana shi zuwa makaranta? A fito da wani tsari da ake ce ma evening. Yaran ku sun je makarantar boko da safe, in yamma ta yi a ce su je da yamma, in an je rawa za su yi kawai. Wallahi tallahi, wannan shine matakin kawai. Kuma kar ku ɗauka sai ƙasar arna, da musulmin da kowa, da mu ake yi. In yaro bai je evening ba jiya, yau in ya zo sai a daka mai kashi, gobe dole ya zo. In ya zo me yake yi? Can gida abin da za a ce lesson ake, ba wani lesson. Yaro in ya zo rawa yake. Ki bari yamma ta yi, ki bi makarantar boko, ki ga yadda yan mata suke rawa, suna gwatsune gwatsune a filin abin da ko a kawo musu ƙwallo a ce ƙwallo za su yi. Wannan ta jefa ma wannan, a kyalkice da dariya. Wannan wai abin da buƙata shine makarantar nan dai ta addini kar a yi da safe. Ta fito daga ƙarfe 7:30 ko 8, tun da safe ƙarfe 8 har ƙarfe 2 na rana tana makaranta. Ta je gida ta karya, ta dan huta, to da yamma ta dawo a yi rawa don kar ta je makarantar addini. Kun gane dubaran? Ba sai ko kun gane dubaran ba. Wallahi wannan shine system ɗin. To an yi, an yi, abin bai yi ba, an ga ba a yi nasara ba. Har yanzu dai ana karatun addini. To yanzu wani mataki ya kamata a ɗauka? Kai, matakin da ya kamata a ɗauka, a rage muku yawa. Kun yi yawa, yawan ku yayi over, a rage muku yawa, a yi muku allurar rigakafi, a hana ku haihuwa, a ɓata muku mahaifa. Wannan shine mataki na biyu. Sai aka fito da allurar rigakafi, immunization. Wallahi mun yi zama da waɗansu prof a nan Mina, muka yi zama da waɗansu. Allurar rigakafin nan me matsayinta a addinance?
Allurar rigakafin nan, me amfaninta a jikin ɗan adam? Aka kira Imam forums na jihar Niger gaba ɗaya, duk wani limami, duk wani mai limami da ke ba da sallah a masallacin Juma'a na headquarter ta local government, da shi muka yi meeting a ranar. Ni ina jin kamar har yanzu ba ku natsu ba. Wannan darasin yana da muhimmanci a ce kun saurare shi da kyau, amma har yanzu wurare wurare hayaniya kake ji. Wato bayan mun zo mun zauna, aka ce mana tun lokacin Kure, nake gaya maku, Abdulkadir Kure, gwamnan Naija wancan da ya rasu, mataimakinsa a lokacin Ahmad Musa Ibeto. Wallahi sai aka ce to ana tambayar limamai menene ra'ayinsu game da allurar rigakafi. Ana tambayar limamai na masallatan Juma'a na jihar Niger, me ra'ayinku game da allurar rigakafi? Wani limami na Kuta, wani dattijo, sai ya daga hannu ya ce su dai ra'ayinsu ga allurar rigakafi gaskiya hankalinsu bai kwanta ba. Sai ni ga bayanin bai yi min ba. Akwai mai jawabi, sai na daga hannu. Me bayanin ka? Nace na ɗaya, ni ina da tambayoyi ne. I have questions, no one questions. Ina da tambayoyi da yawa, ba guda ɗaya ba. Akwai farfesa da ya zo daga America, aka turo shi. Sai ya ce me ya tambaya ta? Na ce tambaya ta ɗaya, wannan allurar rigakafin da ake wa 'ya'yanmu ko da ake ba 'ya'yanmu a baki, bincike ya nuna mana ana yin shi ne da jinin biri da man alade da man gawar shanu da ya mutu mushe. A addinance cin biri ga musulmi haramun ne, cin alade haramun ne, cin naman da aka ba a yanka ba ya mutu mushe haramun ne. Shin gaskiya ne da wannan abun ake yi? Wallahi farfesan nan ya tashi ya ce gaskiya saboda Allah haka ake yi, da shi ake yi, amma za a zo a gyara, za a zo a gyara. Gaba ɗaya sai wuri ya ɗauka, hall ne ƙato, yana ɗaukan mutane ɗaruruwa. Ok, na ce to yanzu mun ji wannan. Tambaya ta biyu, muna da 'ya'ya ƙanana da manya, muna zuwa da su asibiti mu kwantar da su, wani ya kwana 3, 4, 5 asibiti, matarsa tana asibiti tana jinyan yaro ko yarinya, mu kuma muna can muna buga-bugan nemo masara mu kawo. Amma ba mu taɓa ganin gwamnati ta ba da wani tallafi da taimako a kai ma waɗannan majinyata da ke asibiti ba. Amma mu da muke gida lafiyayyun 'ya'yanmu ake bi, kuma in ba mu yadda aka yi allura ba a ce a kama mu. Gaskiya ka kwakwalwar mu ta kulle akan wannan, domin ni ina ganin wanda ya faɗa rijiya shi yake buƙatar taimako, ba wanda yake waje yana tafiya ba. Wanda ba shi da lafiya shi ya kamata a taimaka. Yaro na kwance rip, typhoid da malaria sun ci shi, an ɗaura mai ruwa, wani baya da jini, iyayen ma ba su da isasshen abincin da suke ci, suna asibiti kwance, a ce wai dole sai an wa mai lafiya allura, ga mara lafiya can kwance ba a taimake ni ba. Wannan fa dole ƙwaƙwalwa ta daure a kai. Ban san ko kun gane karatun ba. Na ce saboda haka ni ina so a yi min bayani, gaskiya ban gane ba. Wallahi tallahi ina muku rantsuwa da Allah, Ahmad Musa Ibeto yana nan da ran shi, ina da number shi yanzu haka, muna waya da shi lokaci bayan lokaci. Haka ya tashi tsaye matsayin shi na mataimakin gwamna, ya ce su suka ba da umarni a yi allurar, da haka babu wani dalili za a kawo surutu, wannan magana a ruhe ta kawai. Sun ba da umarni kowa da kowa, duk wanda bai da a yi mishi ba a kawo shi. Haka muka tashi. Kun gane akwai wani abu ciki ko ba ku gane ba? Bayan mun dawo, muna dawowa local government ɗinmu, sai aka ce an bani, ni ne shugaba, aka rubuta aka bani. Kaga yanzu banda iko in ce ba a yi. Dole ne, dole kana kuka kana kallon banna, ba ka da yadda ka iya. Wai kun gane wata manufa a ciki ko ba ku gane ba? Ana ganin allurar rigakafin ba ta yi ba, ba a kashe mu ba. An yi ma 'ya'yanmu mata, an ɓata musu mahaifa. Ki ƙirga 'yan matan da suka yi aure guda 30, sai ke samu 25 duk suna fama da ciwon mara a gidan aurensu, duk suna fama da fibroid, suna fama da infection. Ki bincika, mafi yawanci haka abin yake. Yan kaɗan ne masu lafiya a gidan aurensu, yan kaɗan ne. Wallahi duk system ne na a ɓata mana, ya za a kashe mu a arewa. Ana ganin wannan bai yi nasara ba.
Sai aka bullo da Boko Haram. Boko Haram lokacin mulkin Obasanjo, ya ɗibi wasu yara wajen 'ya'ya sama ga 1000, ya biya musu kuɗaɗe, ya kai su ƙasashen waje. Yaran nan ba 'yan sanda ba ne, ba sojoji ba ne, ba immigration ba ne, ba custom ba ne, ba civil defense ba ne, ba kowa ba ne, ba su aikin komai. Aka ɗauke su aka kai su ƙasashen waje su koyi harbi da tuka jirgin ruwa na yaƙi. Suka gama, aka dawo da su Najeriya, ba su aikin komai. Yanzu don Allah, idan ana so a koyi harbi ko a koyi yaƙi, wa ya kamata a koya ma? Ba ma'aikaci ba? To ga waɗanda ba ma'aikata ba, ga su kuma an koya musu aiki, ɗaya an dawo da su an ajiye. Me ake nufi da su? Akwai wata bandar ƙasa. Ina fata kuna fahimta na jama'a. Akwai wata bandar ƙasa. Bayan sun dawo, sai aka bullo da Boko Haram ƙarƙashin wani mutum da ake cewa Muhammadu Yusuf. Allah ya ji kan Albani na Zaria, Allah ya mashi gafara, Allah ya yafe mashi. Kaset guda ya yi a kan wannan bawan Allah Muhammadu Yusuf, cewa wannan mutum fa shi fa yana ganin an ba shi contract ne, ya za a iya rushe ƙasar nan. Domin akwai abubuwa guda uku da ya kamata mu yi la'akari da shi. Na ɗaya, mutumin nan addini yake cewa yana karantarwa, amma abin da yake faruwa, da zarar ya yi ma gwamnati laihi, an kama shi, an kai shi wurin 'yan sanda, an kai shi kotu, lauyoyin da ake turawa dukkan su guda uku masu kare shi Kiristoci ne. Mutumin da ya ce addini yake karewa kuma na addini ne, lauyansa kuma sai ya zama kahiri? Ya kamata a tura lauyan musulmi mana. Ba mu da lauyoyi musulmi ne a Najeriya? Abu na biyu, lauyoyin da ke zuwa, mai ɗaukan nauyinsu wani babban kahiri ne a ƙasar nan, ɗan jihar Naija ne. Shi yake ɗaukan nauyin, ko nawa za a kashe zai biya su, su an so shi ya zo ya ci gaba da abin da yake yi. Akwai wata manufa ko babu? Ana nan ana tafiya, a ƙarshe sai wasu abubuwa suka bayyana. Abin da ya bayyana, bawan Allah nan in ya zo wurin wa'azi da bindiga shi yake zuwa. Muhammad Yusuf ya ce su suna faɗa wa mutane ko a yadda ko ka a yadda, in ba a yadda ba za su ɗaga, za su buɗe wuta, za su buɗa. Wasu ku sun ga kaset ɗin. Ana hakan nan, su suna ganin lokaci yayi, su waɗanda suka shirya wannan abu suna ga lokaci yayi, sai aka yi ta zuga shi, aka yi ta hura mai wuta, shi ko yana ƙara ɓaɓatu, yana ƙara surutai. A lokaci guda sai aka zo aka tadda wani ɗan rikici, sai aka kashe wasu mutane, sai suka ɗauki gawawwakin zuwa makabarta. Sai 'yan sanda suka ce ba a kai gawa makabarta. To cikin ɗaki za a kai gawa a ajiye? Dubara dai a ɓullo da rikici wanda zai tada faɗa. Sai faɗa ya tashi. Faɗa na tashi, sai aka kakkashe wasu mutane, shi kuma sai aka kamo shi. Tsakaninku da Allah, idan ana so a yi mana adalci a ƙasar nan, da aka kamo Muhammadu Yusuf, ina ya kamata a kai shi? Na'am, kotu ya kamata a kai shi. Kotu ta tambaye shi, ta yi mai bincike na kwakwaf, me yake faruwa, ya an kai. Amma da aka kamo shi da daddare, da safe sai aka iske gawar shi bakin titi, an kashe shi, saboda ba a so ya yi kowane jawabi, ba a so ya faɗi komi. Gawa na magana? To an riga an kashe shi, yanzu ba a san abin da ya faru ba. Ana haka sai aka ce wai Boko Haram sun ƙwace local government kaza. Duk ina sojojinmu na Najeriya? A ce wai wasu 'yan tsirarun mutane guda 30 sun ƙwace local government kaza, duk tana hannun su, suke iko wurin. Makamansu, bindiga da suke amfani da ita, wallahi wasu bindigogin su sharon ne. Bindiga in aka harba sai ta ci kilomita 4, babu abin da zai tare ta, kilomita 4. Amma ba sojan da ke riƙe da bindigar da za ta ci kilomita 3. Yaya soja zai iya taron waɗanga mutane? To abin tambaya, ina suka samu makaman? Ta ina suka shigo da shi ya shiga hannunsu? Ta ina? An fara yaƙin, sai ga jirgin saman Isra'ila ya ɗauko makamai ya faɗi, an haska shi, duk duniya ta gani. Kun gane Yahudanci ne ko kuma ba gane ba har yanzu? Kun gane hasada ce aka kulla mana, ana so a kashe mu, ko ba ku gane ba? Ana ganin wannan bai yi ba. Ana nan ana cewa ana yaƙar Boko Haram, a warin biliyoyin kuɗi a aje don yaƙar Boko Haram, kuɗin su tafi a iska. Sai ka ji an ce wai an ji an sayi makamai, an yi wane ne wane ne, babu makamai da. To ina kuɗin da aka ware? Ba makaman sai da su ake a duniya ba?
Amma ba a yi komai ba. Aka yi ta kashe mutane a Maiduguri. Muhammadu Kabiru Gombe, sakataren ƙungiyar Izala na ƙasa, ya ce wallahi malam, yana ba mu wani labari, ya ce wallahi malam, da aka tura mu, sarkin musulmi ya tura mu bincike, rame za ka cimma a yankin Maiduguri, rame ya kai gaba uku ƙasa, faɗinsa ya kai gaba huɗu ko biyar, rame rame wawa keken rame, an kawo 'yan mata sama ga 30 an zuba ciki, sun zauna ciki, yunwa ta kashe su. An yi zina da waɗanda ake so a yi zina da su, wadda ta ƙi yadda a kada ta cikin rami, ramin da ke da faɗi ba makama wurin hita, in ya yi gaba uku ko gaba huɗu ba ka da dabarar fita a ciki. Yariya ta zauna, ƴan uwarta ta mutu, gawarta ga ta ciki ta kumbura ta ruɓe, ke kuma kina zaune kina jiran yunwa ta gama da ke. Wallahi tallahi ya ce haka zaka cimma rame rame. Ya ce kai ana faɗin wani magana yau Najeriya wallahi sai ta ɗauki wuta gaba ɗaya. Abinda aka yi ta mana kenan. Ke kuma kina gida ana cewa ku yi addu'a, kina can kina ah ah. Allah ya sauka. Abinda aka yi ta mana kenan. Sai a cimma gari, a buɗe magarin wuta, a kashe mutanen, a kashe mata. Akwai wata mata da aka yi fira da ita a BBC, ta ce su suke jana'izan maza. Ta ce mun yi jana'izan mazan mu, mun yi jana'iza har mun gaji, mun bar gawa sun rube, ba inda za mu je, na aka haife mu, ba inda za mu je. Mata sun koma suna jana'izar gawawwakin mazansu. Akwai wata mata da aka yi fira da ita BBC, wallahi in ke ji labarin sai ke yi kuka. Ta ce muna gida, bai gidanmu ya ga sojoji sun shigo da kayan soja, suna shigowa sai ya sheko ɗaki ya shige ɗaki na. Ta ce yana shiga ɗaki na kawai sai guda ya zo ce ina mijinki? Na ce baya na. Ya ce wallahi ki faɗa ko in kashe ki. Da ya ji za a kashe matar shi sai ya bullo ya ce ga nan, me ya faru? Kawai ɗai soja ya sami bindiga ya harbe shi. Ya ce haka mijina ya faɗi a bisa gare ni, ya faɗi, na faɗi zaune, ya faɗi bisa cinyoyina, yana ɗauka rai har ya mutu. Gabanmu aka jawo guda aka yi zina da ita gabanmu, muna kallo ana zina da 'ya'yanmu mata da suka balaga, ana zina da su, aka gama abin da za a yi, aka banni da gawa da gobe suka wuce. Bakin cikin da aka samu a ƙasar nan Allah ɗaya ya san iyakar shi. Ba ku sani ba ne, kuna gidan mazajen ku zaune. Hasada ce, ya za a yi a ga an rushe ƙasar mu Najeriya. Obasanjon nan da ya ɗebo yaran nan, sai aka kwashe yaran da nake gaya maku, sai aka kai su can. Dama abin dama an riga an shirya abun. To yanzu sun iya harbi, sun iya tuka motar yaƙi, sun iya tuka jirgin ruwa na yaƙi. To ga su nan, dama ba sojoji ba ne, ba kowa ba ne, sai a sa musu kaki. Ka isa ka ce ba soja ba ne? Baka isa ba. Suka yi ta kashe mutane, sai a ɗauki sababbin sojoji sai a kai. Da an kai sojoji an aje, sai a ce musu Boko Haram suna Makwa, don haka ku yi sauri ku je ku tare su. Sai su ɗauki motoci buhu, alhali Boko Haram suna tashar Hajiya. Suna isa sai sun gama shiga kawai sai a buɗe musu wuta, sai a kashe su gaba ɗaya. Sai ka ji an ce a kashe soja kaza. To za ka je yaƙi da mutum an ce ma yana Makwa, don ka kai tashar Hajiya hankalinka na tashi? Haka kai baka hankalinka baya tashi. To ashe an gaya ma inda yake daban, inda kake, inda kai ko da zaka ankara kana ciki wuta kawai zaka ji. Aka ta kashe mana yaya. Akwai wani yaron jihar Kebbi, an yi irin wannan abun, an harbe shi ba a same shi ba, sai ya faɗi cikin mota, aka kunna wa motar wuta, cikin ikon Allah da ya samu ya hita ya gangara cikin wani rafi sai ya kwanta. A ƙarshe ya lallabo ya dawo gida, har Allah ya kawo shi gida. In kika ji labarin da yake basuwa, wallahi sai ke kuka. Wannan abun aka yi ta yin shi, an kashe mutane bila adadin a Maiduguri, Allah ne ya san adadin wanda suka mutu. Kabiru Gombe yana ba mu wani labari, ya ce wallahi wata mata da Boko Haram suka kawo hari, tana da ciki, ga yaro ƙarami, ga yayayye, an kashe mijinta, ta biyo ayarin jama'a, gudu take yi, gudu suke yi, tana haki. Wani bawan Allah ya taimake ta, ya ansa mata yaro guda. Gudu suke yi, Boko Haram na harbi. Ya ce mutumin nan da ya ga lallai kashe su za a yi, ya ce mata boyar Allah ga ɗanki, ni ba zan yadda a kashe ni ba saboda yaronki, don Allah ki hankuri ki ɗauki ɗanki. Ta karɓi ɗan, ta zaunar da shi ƙasa, ta ce ka yi hankuri, haka Allah ya kaddara. Wace irin musiba ce za ta sa mace ta ɗauki ɗanta ta ajiye, ta ce ta bashi ta yaye shi ta wuce? Ku gaya mun irin wannan musibar. Wallahi ka ta ajiye yaron, ta sheka da gudu, ɗan ƙaramin ga ciki, tana gudu, ta cire ɗan ƙaramin ta aje, tana gudu, numfashinta ya shaƙe, ta faɗi nan ta mutu. Abin da ya ta faruwa a ƙasar mu kenan. Aka ga abin bai yi ba, sai aka ware wasu mutane aka tura su jihohinmu na arewa.
Da sunan barayin shanu. Tunda an ga dai har yanzu ba mu karye ba, to ya za a karya mana tattalin arziki? Sai a zo garinku duk a kwashe shanun garinku. Abinda aka fara yi kenan, shanu ake kwashewa. Da ana sata mutane? Ba mutane ake sata ba, shanu ake kwashewa. Da shanu da awaki duk sai a kwashe a wuce da su. Kana kallo, kina zaune, mijin kina zaune, a gargada shanunki da kiyi kiyo da nashi duk a gargada a wuce da su. Dan abin da kuke kiyo an kwashe, ina arziki? Da ga an kusan gama. To amma abin tambaya, ina ake kai shanun nan? Wallahi in ba dan wurin wa'azi muke ba, da na ga muku wani sirri. An gayyaci malamai, malaman Najeriya an yi gayyata. Ni ina cikin wanda suka wakilci jihar Niger, mu uku muka je Bauchi muka yi wannan mitin a wani gandun daji da ake ce ma Yankari, satin mu guda a cikin dajin. Wallahi tallahi in kin ji abin da aka shirya ma ƙasar nan, dole za ki yi kuka wallahi. Wannan abin da yake faruwa, abin da ya sani kawo wannan labarin, akwai jirgin sama da har BBC an faɗa wanda yake sauka a wani daji a nan jihar Kaduna. Ni jirgin yake yi? Naman shanu yake ɗauka, shanun da aka sace muku yanka su ake, ana soyawa, ana sawa naman jirgi ana wucewa da shi. Dole sai an tsaya taku. Da aka ga wannan bai yi ba, sai aka dawo ana sace ku. Sai a shigo gari a sace mutum uku, mutum huɗu a wuce da su. In an je sai a ce an duba waɗanda aka satan, ƙila ma wanda aka satan yana mallakan miliyan 1, sai a ce sai ya kawo miliyan 30. Yanzu ba shi kaɗai ake so a karya ba, har da dangin shi, don kowa sai ya tarbato. Ban san ko kun gane wayon ba. Haka aka yi ta mana, sai an karya mana tattalin arziki. An gama wannan, an ga an karya mutane, mutane sun karaya, wanda a cikin ƙauye dole ya koma birni don ya samu sauƙi cikin taro. Ai ko a nan Makera ina ga akwai wanda suka tashi, ko babu? Wannan shine manufar. Da aka ga abin bai yi ba, yanzu an karya tattalin arzikin masu kuɗi, an karya tattalin arzikin masu kiyo, an karya, an kakkashe mana matasa, an kashe mana mutane. Sai aka koma ya aka ɗauki mata fasikanci ake yi da su. Akwai wani abu da aka turo mun bai daɗe ba a cikin, yanzu yana cikin wayata. Wata mata ce sama ga mutum biyar, in wannan ya gama zina da ita ya tashi, wannan ya hau yayi, tana kuka, ana suna dukanta, tana kuka, ba ta da ta iya. Ai fira da wani ya ce wallahi kai da ganin wata mata ka san tana da imani, kai da ganin wata mata ka san ba ta taɓa fasikanci da kowa ba, amma dole ne ya sa ta yadda, ba ta da yadda ta iya. Za a bata yunwa ta gasa ta, ta gasa ta har ta kai ba ta iya komai, ta galabaita, dunguje ta ɗaya aka yi sai a hau. A yau da aka ga dama da ita, babu da za ta iya, tunda yunwa ta gama da ita. Kun ga bala'i ne kan bala'i. Duka ya za a ƙarar da mutanen arewa. Wannan tsari ne na Yahudawa, kuma daɗaɗɗen tsari ne, kuma wallahi wasu 'yan siyasa sun sani, wallahi sun sani, wallahi wasu sun sani. Yanzu ku duba yadda lokacin da 'yan sa kai suka taso, 'yan sa kai suka taso suka ce sai sun kare ƙasarsu. A nan tashar Hajiya ba an yi ɗan wani ɗan gumurzu ba, ba san ko kun samu labari ba, ko kun san labarin. Nan take aka yada shi har Abuja, aka ce an zo ana kashe mutane ba su ji ba su gani ba, an yi kaza, an yi kaza. Da yake wani lokaci ina da matsala, wallahi kawai daga gida na taso sai tashar Hajiya, na zo na cimma mutanen da ake cewa an kashe, ga wasu ciki suna yawo. Na ce to waɗanga fa? Aka ce ai wanda bai da laifi ba a taɓa shi. Na ce to kuma ana jin an yada, an rubuta a social media, an faɗa cewa kashe mutane ake ba gaira ba sabab. Kun ga wata ƙarya ce, ya za a yi a fito da wani abu suko suko a kawo musu hari a kashe su. Saboda dai mai hasada ba aje makami yake yi ba. Shi yasa tun da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya gaya wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam cewa shaidan baya ƙaunar ka, baya ƙaunar ka, baya ƙaunar zuriyarka, kuma ba zai bari ku zauna lafiya ba, kuma bai aje makami har tashin kiyama. Shi yasa Allah ya yi mana umarni, ki nemi tsarin Allah ya tsare ki ga sharrin mai hasada. Kullum idan mutum na hasadarka, to babu matakin ɗauka illa ka yi addu'a Allah ya tsare ka ga sharrinsa. Yahudawan nan ba mu kaɗai suka taɓa ƙullama ba, sun ƙulla wa Annabi Muhammad. Labid bin Asam al-Yahudi sun yi waya za su kashe Annabi Muhammad, amma abin bai yi ba. Sai ya ƙulla da wani yaro ƙarami, ya ce ya riƙa zuwa gidan Annabi ya ƙoƙarin samo mashi gashin kan manzon Allah in Annabi ya shace kai, guntayen gashi da suke guncewa ya samo mashi.
Ya yi ta ƙoƙari sai da ya samu. Da ya samo ya kawo ma wannan Bayahudi Labidu bin Asam. Da ya kawo mai wannan guntayen gashin, yana miƙa mai guntayen gashin, sai ya je kulle wani sarkulle, ya kukkulle, ya kukkulle, ya kai wata rijiya, ya shiga cikin rijiyar, ya daga wani falalan dutse, ya sa wannan kulle-kullen da yawa manzon Allah, ya taushe da rijiya, sai da manzon Allah ya kwana 40 bashi da lafiya. Rashin lafiya ne, sihiri ne na a kashe manzon Allah, amma Allah bai ba su nasara ba. Jama'a, ina fata kuna fahimta. Manzon Allah Annabi Muhammad yana zaune ƙofar ɗakin Aisha, sai ya kira ta. Aisha ta ce, "Na'am ya Rasulallah." Ya ce, "Allah ya gwada mini, na yi ta addu'a, abinda ke damuna Allah ya nuna mini, Allah ya nuna mini. Na yi ta addu'a, abinda ke damuna Allah ya nuna min, ko Allah ya nuna mini. Wasu mutane guda biyu suka zo suka same ni, ɗaya ya zauna wajen kaina, ɗaya ya tsaya wajen ƙafafuna. Sai na wajen kai yana tambayan na wajen ƙafafu, wai wanga bawan Allah da ke kwance me ya same shi? Sai na wajen ƙafafu, na wajen kai yana cewa sihiri an kai mishi, bashi da lafiya. Hadisin na cikin Bukhari. Sihiri aka yi mashi? Eh, sihiri aka yi mashi. Waye mai sihiri? Ya ce Labidu bin al'asam shi mai sihiri. To ya aka yi sihirin? Ya ce ya yi amfani da gashin kansa ne da kumbar da yake cirewa ta hannu, da ita aka hada aka yi mai sihiri. To me ya makari? Ya ce babu abin da an makari sai an je an cire sihirin, an kwance shi, sannan ya warke. In ba haka ba wallahi ba zai warke ba. Ana faɗin wannan magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗibi zaratan sojoji, ya tashi aka je wurin rijiyar. Ana zuwa wurin rijiyar aka shiga, mai ruwayan hadisi ya ce ruwan rijiyar ya koma kamar an kwaɓa lalle saboda bala'in sihirin da aka wa manzon Allah. Dabinon da ke ciki, dabino da ke tsaye cikin rijiyar, akwai dabino, rijiyar ba mai zurfi bace sosai, ɗiyan dabinon sun koma ɗan cino-cino saboda bala'in da ke jikin sihirin, har ɗiyan dabinon masu lalace. Aka ciro wannan sihirin, ana ciro shi sai ga jakadan Allah mala'ika Jibril ya sauko da ayoyi guda 11, da qul a'udhu birabbil falaqi da qul a'udhu birabbin nas. Allah yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Rabbil falaqi.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
A cikin wannan sura akwai hasidin ko babu? Ayoyi ne guda 11. Kullum da ke cikin kullum da aka yi kulli 11 ne. Allah ya saukar da wannan ayoyi guda, surori guda biyu: qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaqa, wa min sharri ghasiqin idza waqaba, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin, wa min sharri hasidin, wa min sharri hasidin idza hasada. Saboda wannan sharri aka saukar da waɗannan surori guda biyu da qul a'udhu bi rabbin nas. Jama'a mun gane? Annabin Allah ya kwance, yana karanta falaki da nasu yana kwancewa, Allah ya warkar da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka sai ya zamanto cewa mai hasada in yana hasadarka, dole maganin makari kawai shine ka nemi tsarin Allah ya tsare ka. Don kun ga hatta da Annabi Muhammad cewa aka yi wa min sharri hasidin idza hasada, ka nemi tsarin Allah ga mai hasada in zai maka hasada. Allah ka tsare mu da hasada. Wai mai waka yake cewa: qalbul hasud bil hayati mu'azzabu, wa huwa alladhi bi azabihi yatasabbabu, فتراه يمرض إن رأى ذا نعمة فكأنه الحسود كمثل سحاب السائب، فتعوذوا بالله منها تهجبوا. الله يرزق من يشاء كما يشاء، يا معشر له السعد فلتتأدبوا. Wasu malaman suna waƙa suke, za su yi waƙa, amma waƙar wa'azi ke ciki ƙunshi, ba waƙa irin ta mahaukata ba. Wasu akwai waƙa ta mahaukata ko? Wace irin waƙa ce ta mahaukata? Baba uban Allah Iyasi, baba uban Allah Iyasi. Wannan waƙa ta mai hankali ce? Wai Iyasi shine uban Allah. Wannan kahiri ne ko ba kahiri ba? Ta ci ta gyari Barhama ne ubangijin kowa, ta ci ta gyari Barhama ne ubangijin kowa. Wai an kai ƙarshe yanzu, an kai kowa ya gane Shehu Barhama shi ubangijin kowa da kowa. Shi a ubangijin ku? Eh, ban da ni. Allah ba. Allah ya ba shi ba yana waje. Da shi ba. Lam yalid wa lam yulad kake Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ce. Haka ne? Waye lam yalid wa lam yulad? Shi dai Barhama yake so, shi dai Barhama yake bauta ma, dan shi ya halitta, dan shi ke ba shi abin da yake so, ba zai ki faɗi ba. Lallai maganar mai goron faila ta tabbata, domin duk bauta in ba Shehu kawa ba, ba za ka haye ba. Yanzu abin da Shehu kawa, sallar tahajjudi an kare ne, nafila Shehu kawa. Yanzu dan Allah zama ga da muke yi kuna sauraron wa'azi da saboda Shehu ne? Allah ka gafarta mana. Amma ku ji abin da mai waƙa yake cewa: qalbul hasudi bizil hayati mu'azzab. Zuciyar mai hasada ga wanda Allah ya wa ni'ima ita ke wa kanta azaba. Gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya faɗa? Zuciyar mai hasada game da wanda Allah ya wa ni'ima, zuciyarsa kai mai azaba da kanta, don bai iya hana ka abin da Allah ya tashi baka, shi kuma bai zauna lafiya ba. Gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ba? Shi mai hasada ba shi kawa kan shi azaba. Arzikin da Allah ka baka, ƴaƴan da Allah ya baki, mijin da Allah ya baki, gidan nan da kuke zaune Allah ya baku, abin da kuke ci Allah ya baku, shi ko yana can yana bakin ciki, mai basuwa kuma bai damu da shi ba, baku yake ko gobe. Wa kawa kai ne azaba? Shi kawa kai ne azaba, shi kawa da kai ne kawai, dan wahala ne. Qalbul hasudi bi zil hayati mu'azzab, wa huwa allazi bi azabihi yatasabbabu. Fatarahu yabradu in ra'a dha ni'mati. Za a ga shi ya shiga kunci, ya shiga bakin ciki yadda Allah ya bar wanda baya so ni'ima. Wa ka'anna ruhu minhu sarat tusrab. Kai ka ce ma zai kashe kansa, kamar zai mutu saboda bakin ciki da bacin rai, baya so wani ya samu, baya so wani ya arziki. Wanci ta haihu bai ji daɗi ba, ina ma ɗan ya mutu. Da ya kalle ki mijinki ya sabon gida ko shigo, ya kalli gidan, ya kalli gidan, ce to Allah zai kyauta, ai ba sabon gida dan mafiya ne, ba dan mafiya ba ne, Allah ya bashi. Kai bakin ciki ne da Allah ya shirye ka. A sauka lafiya. Wa take aure? A ce ai wane. To kuɗi aka bi, wallahi kuɗi na hankali. Ke me yasa bai ce yana son ki bi kuɗin mana? Allah ne ya kaddara ya zama mijinki kuma ya zama. Kina da dabara? To ki mata addu'a Allah ya ba da zaman lafiya, ki hutar da kanki. Amma ki zauna kina azabtar da kanki da abin da ba ki iya magani shi, bai amfani wannan. Sai ga mutum na ta ramewa, wacce lafiya, lafiya lau wallahi, ba wani abu, ba komai, ƙarya take, hasada, hasada. Zuciyar ta ci da wuta, zuciyar tana nan tana ci da wuta. Allah kai mana gafara. Shi ne sai malam ya ce, ainul hasudi, idanun mai hasada, ka misli sahabi sa'ibi, kamar kibiya ne in aka harba. Fata'awwazu billah, fata'awwazu billahi minha tuhjabu. Ka nemi tsarin Allah ga mai hasada. Kaji har Annabi Muhammad ya nemi tsarin Allah, Allah ya saukar da sura guda, wa min sharri hasidin idza hasada. Yace ka nemi tsarin Allah. Sahabin manzon Allah da yake bakin ruwa yana wanka, wani sahabi ya biyo ya kalle shi, fatar jikin ya kalla, ya ce Allah ya wa wani kyawun fata, wani akwai kyawun fata. Ashe wani abu ya ɗan shiga zuciyarsa, sai ya faɗi ba shi da lafiya. Aka ɗauko mutumin nan da aka ce yana da kyawun fata, aka kawo shi gida, a ba da wannan, a ba da wannan, ba zaman lafiya, mutuwa zai yi. Aka kai shi gaban manzon Allah. Annabi ya ce ba ku tuhumar kowa? Suka ce ba mu tuhumar kowa, ai mun yi imani. Annabi ya ce a'a, ba wanda ya ce komai a kansa. Aka ce wani da ya ce yana da kyawun fata. Annabi ya ce ku kira shi.
Aka kira shi, yana zuwa, Annabi ya ce, "Ya za ku kashe 'yan uwanku? Ya za?" Annabi ya haushi da faɗa, ya ce, "Ban yi koyi ba ya manzon Allah." Annabi ya ce, "Baka ce koyi ba?" Ya ce, "Na dai ce yana da kyawun fata." Ya ce, "Lokacin da ka ce yana da kyawun fata, zuciyarka ta ɗan ɗauki wani abu, to kana da kambun baka, wani abu ya shiga jikinka ya harbe shi. Wannan shine rashin lafiya. Maza wanke hannunka, wanke kafa, wanke fuska." Yana wankewa aka watsa mai ruwa, kamar an kwance dabba, sai ya tashi. Hasada ke. Haka kuke yi, sai a ce ai ma ya kyawun ɗan ɗan ya wurin ma wurin ma Allah, Allah sarki, hanci kaman balarabe. Da ta tashi wata ce, a a a haihu, to Allah ya kyauta, samu kyauta, barka. Allah ya kyauta, Allah sarki, to, to. Zuciya ta ɗauki wuta, tana wuce sai jikin shi ya kashe, sai a kira likita. Ai mai allura 35 mai wankewa. Ai ta jike jike. Kai, zuwa sati sai da an ce ai ɗan nan ya koma. Ya koma ina? Ya koma zuwa ga Allah, ya mutu. Wallahi hasada ce. Sai da manzon Allah ya rantsuwa, ya ce, "Na rantse da Allah, mafi yawancin abin da ke kashe al'ummata, ya kashe dabbobin al'ummata, wallahi hasada ce, kambun bakan da ke idanunsu." Me magani? Duk abin da ka gani ka ce Allah ya sa albarka, haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka ba rashin kunya ba ne, an zo ana miki barka, sannu wance, barka da arziki, Allah sarki, an samu ɗa shi, to Allah ya raya akan sunna. Ɗan ka jawo ki ce, ce Allah ya sa albarka. Kar ki wance da wani Allah, shi Allah sa albarka. Kamar yaya? A'a, ce dai Allah sa, haka manzon Allah ya ce, ce Allah sa albarka. To Allah sa albarka, ta yi babu komai, ba da ce Allah sa albarka. An wuce wurin. In ba haka ba tana hita wallahi sai da an ce ai mai yaka dama an ke da yanzu da yaro ya rikice. Ba wata maita. Kambun baka ne, hasada ke ta motsa a zuciya. Shi yasa Allah ya ba mu labari wajaje uku. Wajaje uku a cikin Alƙur'ani ya gaya mana Iblis, shaidan yana hasadan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Hasada shine laifin farko da aka fara saba wa Allah da shi a sararin samaniya. Hasada shine laifin farko da aka fara saba wa Allah da shi a bayan ƙasa. Shine laifin farko da aka fara saba wa Allah da shi a bayan ƙasa. Hasada shine laifin farko da aka fara faɗa da Alƙur'ani da shi. Duka za ku ji ayoyi. Na ɗaya, Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani, suratul Baqara, ya ce, "Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam." Kana ne lokaci yayi? To ga ayoyin muna kallon gaban mu. To ko ya ce a bari ka a gaya ba. Kuma takardar shi ya kawo takardar sallama, saki uku, babu ita. To kuma da a gaya muku a sama sama. Na farko dai, shaitan ya yi hasadar Annabi Adam sai Allah ya halicce shi. Wannan shine laifin farko da aka fara saba wa Allah da shi a sama. Na biyu, Kiristoci, abin nan na biyu, Annabi Adam da Allah ya kawo shi duniya ya haifi 'ya'ya biyu, Habila da Kabil. Mata guda gare shi Hawwa'u, in ta zo haihuwa 'ya'ya biyu take haihuwa, namiji da mace. 'Ya'yan nan biyu, sai a ɗauko ɗa da aka haifa haihuwa ta biyu, sai a haɗa shi da ɗiyar da aka haifa ta farko. Sai a ɗauko ɗiyar farko a haɗa ta da ɗa na nawa? Kun gane Hausar ai ko? To haɗin farko wanda za a haɗa da ta biyu sai ce shi bai da wallahi baya so, saboda wanda aka haifa ta biyu ta fi ta farko, ta fi ta biyu kyau. Hasada ta shiga tsakanin shi da ɗan uwansa Habila da Kabil, har ya je ya kashe shi. Shi ne laifin farko da aka fara kisan kai da shi a duniya, hasada. Laifi na biyu, na farko da aka fara faɗa da littafin Allah da shi a duniya shine hasada. Allah ya ce, "Wadda kathirun min ahlil kitabi law yuruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim." Kiristoci da arna suna fatan su mai da ku arna saboda hasada da ke zuciyarsu, ba su ƙaunar Qur'ani ko misqala zarratin. Shine hasada abu na farko da aka fara saba wa Allah da shi, janibin littafin Allah. Saboda waɗannan suna buƙatar bayanai, wai tun da kuma ina ƙoƙarin kawo nan, nan ne dama karatun yake. Amma dai babu komai, Allah ya sa mana albarka. Amma dai kun ji, kowa ya riƙa neman tsarin Allah game da hasada. Garin Allah ya waye, ke yi sallar asuba, karanta Falaki da Nasi da Qul huwallahu ƙafa uku uku. Ƴaƴanki ki zaunar da su, ki karanta musu abin da manzon Allah ya faɗa. In gari ya waye, diyarki mace ko ƴaƴanki mata ko ƴaƴanki maza, karanta musu abin da manzon Allah ke karanta ma Husaini da Hassan. U'izukum, in taro ne, in biyu ne, u'izukuma, in ɗaya ne, u'izuki ko u'izuka, u'izukum bi kalimatillahi tammatin min kulli shaytanin wa hama wa min kulli ainin lama. Sallame su, in duk garin suna da kambun baka, ba abin da zai same su. Ke ma ki karanta Falaki da Nasi da safe, ki karanta da yamma, ba abin da ka samu ki, haka manzon Allah ya faɗa. Idan kambun baka wani ya kama ki, ko hasada wani ta kama ki, alama da ake gane.
Sa a ruwa, ruwan zafi, ki kwaɓa magaryan, ki tace ruwan, karanta Falaki da Nasi da Ayatul Kursi ki sha, sake ki sake sawa ga ruwa ki wanka, ki ɗauki haka tsawon sati guda, Allah zai kawo miki da matsala a wuce wannan. Haka ake yi. Amma kullum ki zauna ki ce ai ina da mabiya, an bi ni, ai an sami hannu. An samu ki hannu ba, wani ba samu ki hannu ba. Tunda ke zama wani iri, kawai boka kike bi, kullum kina gidan boka. Wani bala'i ma da kuka samu, kullum kuna gidan bokaye, bokaye na zina da waɗansu daga cikin ku. Wallahi akwai wata yarinya da muka yi magana da ita, ta zo tana magana, "Malam, an ce kana ba da magunguna na Islamic medicine." Nace ƙwarai. Ta ce wallahi ina da matsala, matsalar da aka gare ni, na je wurin boka wane, na je wurin boka wane, na je wurin boka wane, matsalar na karanta musu, amma ban yi nasara ba. Na ce sun baki magani? Ta ce to wallahi biyu ma daga cikin suka yi zina da ni. Da bakin ta wallahi take gaya. Biyu daga cikin suka yi zina da ita. Yarinya ce kyakkyawa. Sai da suka yi zina da ita. Wai sai wai wani gida ta sa tana shago ba. Bokan da ya zo garin mu da muke ji ana cewa wani boka ya zo, ba san kun samu labarin shi ba. Wani ɗan iska ne ya zo shedani. Wai wuri ne ta zo, ko da ta zo ya wuce. Na ce shi ma in baki hankali ba zina zai yi da ke ki wuce don bai ba da komi. Fiya wata ne yake watsa abu da naira, wane ne yake musu? In ta zo ya watsa miki fiya wata, rashin lafiya bai warkewa sai wanda in aljani ya sa maki. Ai Mokwa nake. Amma an ce yana warkar da guragu, ko labari ya zo muku? Yana warkar da makafi, labari ya zo muku? Don rashin lafiyar da kaje da shi in ka je za ka warke, labari ya zo muku? Muna da makafi sun fi 100 a Mokwa, muna da guragu sun fi 100 a Mokwa, muna da marasa lafiya ko da ya zo suna nan da rashin lafiya, nan yake, nan yake, malamin sa ne ya koya mai wannan iskancin. Amma wallahi ba wanda ya warke ko ɗaya. Amma kun san mu ji an ce ana warkewa, sai mu koyi daga nan ne ake warkewa, su ake zuwa suna warkewa ne. Mutanen ƙauyukan duk inda wanda ya zo ba wanda zai ce ma ya warke, wai har da ciki yake badawa. Amma mamaki, matan da suke taruwa wajen shi sun kai yawan ku. In ke zo mai ciki ne, cikin kike so ki samu ne, sai a ce ki zauna, sai ki bi mai kira ba. Sai a baki kuɗi 11,000, ki riƙa kirgawa daga safe zuwa rana zuwa ƙarfe 2. In ke gama sai a ce mijin ke je ya sadu da ke. In an gama sai a ce to ku je a auna an samu ciki. To babu wanka har sati 1, har sati 2, sai an tabbata ciki ya samu. Babu wanka, babu saduwa, in kun sadu kenan ba wankan janaba, akwai sallah. To da wa da wa ya samu ciki kuma ciki ya tabbata? Babu ko ɗaya. Amma kawai mutane sun haukace, kwasa ake buru. Wallahi kullum sai an kai gawa uku, huɗu makabarta, daga wurin ake ɗaukar su. Saboda cinkoson jama'a da marasa lafiyar da ciwon ya kai over, ya kamata a je asibiti ba a je ba, an kai shi can ajiye ya mutu. Ga magunguna na addini, ga magunguna na gida. Yanzu misali a ce malaria na damun ki, malaria, malaria, malaria nan, ga ku da magani a cikin gida. Gwanda, gwanda, iccen gwanda, ganyen nan nashi guda ɗaya, ɗebe shi saɓa, ki dafa shi ki sha ruwan kawai, shi ne maganin malaria, ki huta da wahala. Amma a yi miki allura 30, an ke sha ƙwaya kamar zakaran ma'auna. Allah ya kai mana gafara. Ko ya kai mu tsaya nan, idan Allah ya kai mu gobe kuma sai mu dora daga inda muka kwana. Amma duba mu ga darasin mu na gobe ba karatu ko? Aha, in Allah ya kai mu jibi ma dora daga inda muka kwana. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.